Wata budurwa ce haka ta balaga, kana ganin ta irin gajeren matan nan ne masu manya-manyan ɗuwaiwai da manya-manyan nono. Akwai fara'a tare da ita. Tana gani na, wai iya na jiyo. Yanzu an karɓa, na ce mata zo. Ta ƙara so ta tsaya. Na ce me kike so in baki? Ta ce abu mai daɗi in ka bani ina so. Na ce to shigo ki karɓa. Ta ce a'a. Daidai da koma ina daga nan na ce ki shigo ɗakin mana in baki. Tana dariya ta ce a'a, ni dai ka bani, shiga ka ɗauko min ko mene. Na ce to ai wani abu ne zan baki na raba. Ta ce a'a. Na shiga ɗakin na ce to leƙo ki gani. Ta leƙo ta tsaya. Na ce ɗan shigo mana, ƙafan ki guda ɗaya za ki sa ɗaya a wajen. Ta ce a'a, kai dai ne, kai dai miƙo mana. Na zo a wannan lokacin fa ina da miƙe take a tsaye tsakanin da ɗan gajeren wando ba riga. Na matso kusa da ita na ce kawo hannunki. Ta miƙo hannuna, ta miƙo hannunta. Kanta ne a cikin ɗakin, jikinta a waje. Na ce kawo hannunki. Tana miƙo hannun, na riƙe hannun na jawo ta. Ta ɗan riƙe bango tana ta riƙewa. Can da na jawo ta kawai sai ta faɗo ta shigo cikin ɗakin. Na ja ta kawai na rungume ta. Tana mene ne? Da Allah ka bari, ni dai bani abin da za ka bani ba sai ka rungume ta. Na kama ta da kokawa kawai ina shashafa ta, ina shashafa ta, tana ka bari mana, ka bari mana, za ka sani cikin wani yanayi. Na ce wayyo wayyo wayyo. A lokacin da na fara kama tula-tulan nonon nan, tana wayyo wayyo, dan Allah ka bari, dan Allah ka bari. Ina na ci ƙarfin ta. Na ci gaba da shashafa ta, ina mammatsa ta, ina shafa ta, ina matsa ta, burana kuma yana taɓa mata wurin marin ta, wurin gindinta. Ai ina ɗaga riganta saboda irin doguwar rigan nan gida su ta mata ta sa, ina ɗagawa ko na ga ko wando ba ta da shi. Ga durin na shege har wani ruwa mai ɗan yauƙi-yauƙi ya fara ɓullowa ta bakinsa da gashi da gaje da gaje a durin. Na kwantar da ita. Sai ta sa hannunta ta kare durin nata da hannunta guda ɗaya, ɗaya kuma hannun ta rufe idonta. Na fito da burana. Na riƙe hannunta da ta rufe durinta da shi, na kawar da shi kawai na ɗora hannunta a kan burana. Ta riƙe buran kuma sai ta saki. Na ƙara ɗora hannunta a kan burana, tana riƙe da buran na, ina soka mata yatsu yayin da idanunta suke rufe. Na soka mata can da ta saki buran kawai. Na kama buran kawai na luwa mata a cikin durinta. Ta wani ajiyar zuciya da na soka mata. Ko kuwa haka na daddage na ci gaba da auna mata. Na yi mamaki da na ji durinta a buɗe. Saboda yarinya ne na ga dai tana wasa da mutane, amma ban yi tsammanin cewa ana cin ta ba. Kawai dai abin da ni na sani shine in dai mace ta balaga, to ko yaya in ka dace za ta iya baka duri, musamman ka haɗu da ita inda babu kowa za ka mammatse ta. In kai sa'a ta baka duri kamar dai abin da ya faru yau ɗin nan. To na tabbatar da zuwan da ta yi ta ga burana a miƙe, in ba 'yar iska ba ne ita iri na, ai ya kamata a ce ta tafi. Amma tun da ta tsaya ne na gane cewa da lallai sai na ci gindin yarinyar nan. Haka na same ta ko na dinga auna mata ruwan bura tana wayyo, wayyo daɗi, wayyo daɗi. Na ci ta sosai. Bayan na ci ta ne na kawo, ita ma ta kawo. Ta tashi ta saki riganta. Ta ce to ni bani abin da za ka bani. Wani lokacin ni kuma na cire wando na ina tsirara, na ce ga bura nan ko na baki. Ta ce ba shi ba ne, kawai ka bani wani abu in tafi. Na ƙara kamo ta na fara na ci gaba da shashafa ta ina matsa mata tura mata wani wannan nata. Tana ka bari mana, ka bari, ka bari, ka bari. Ta riƙe burana tana ja min bura. Na ce in buran nan ta ƙara tashi fa sai na ci ki. Sai ta yi sauri ta saki. To na saki, bani abin da za ka bani. Na je na ɗauko wando na na laluba cikin aljihu na samu wasu 'yan canji. Na miƙa mata ta karɓa, za ta juya ta tafi na ƙara kamo ta na riƙe nononta. Sai ta fara dariya. Kun san mata da kuɗi. Tana dariya ina matsa nono. A haka na samu dai na fito da nona da wuyan riganta, saboda wuyan rigan irin mai ɗan faɗin nan ne. Wanda a karon farko har na ce ta ne mata ruwan farko. Ban fito da nonon ba daga cikin riga na matsa mata su, amma yanzu da yake ta ci kuɗi ba ta yi wani turjiya ta hana ni. Na fito da nonon na tsotsan mata su, na tsotsan mata su sosai. Tana riƙe da bura na ita kuma. Bayan da na sha mata ne na ce mata to yanzu abin da za a yi kawai in kin samu lokaci ko wani lokaci Da kina free kawai ki ɗan zagayo mu riƙa gaisawa, daga nan kya karɓa bura mai daɗi. Ta yi dariya ta ce, "Wai ce ma buran kana da daɗi ba daɗi?" Na ce, "A'a, ai ni ba ruwana da wannan, tun da dai baki kuka ba ina san da daɗi." Na ce, "Akan me zan yi kuka ne?" Na ce mata, "Ai idan bura ba ta da daɗi mata kuka suke yi." Ta ce, "To ni kan ba zan ma buran ka kuka ba." Muka ƙyalƙyale da dariya. Sai na ce mata, "To yanzu yanzu kai za ki dawo da yamma?" Ta ce, "Eh, idan ba na komai kamar bayan la'asar haka ko ƙarfe 3 dai kafin yamma ta yi zan zo." Na ce mata, "To ba matsala, sai na ganki." Ta jiya za ta tafi, ta dawo ta ƙara kawo bura na, ta ja min, ta ja min, ta ce sai na ci ƙaniyar wannan buran naka. Muka ƙyalƙyale da dariya, na rungume ta, sannan ta juya ta tafi, ina kallon ta tana murguɗa min ɗuwaiwai. Na fito daga ɗaki daga ni sai gajeren wando, bura na a miƙe, sai ga ƴar maƙocinmu, wata budurwa ce haka ta balaga, tana kallon irin gajeren matan nan ne masu manya-manyan ɗuwaiwai da manya-manyan nono. Akwai fara'a tare da ita. Tana gani na, wai ya ya na jiyo. Yanzu in karɓa? Na ce mata zo. Ta ƙara so ta tsaya. Na ce, "Me kike so in baki?" Ta ce, "Da abu mai daɗi in ka bani ina so." Na ce, "To shigo ki karɓa." Ta ce, "A'a." Sai dai ɗauko min ina daga nan. Na ce, "Ki shigo ɗakin mana in baki." Tana dariya ta ce, "A'a, ni dai ka bani, shiga ka ɗauko min ko mene." Na ce, "To ai wani abu ne zan baki na daban." Ta ce, "A'a." Na shiga ɗakin, na ce, "To leƙo ki gani." Ta leƙo ta tsaya. Na ce, "Ɗan shigo mana, ƙafanki guda ɗaya za ki sa." Ta yi a waje. Ta ce, "A'a, kai dai ne, kai dai miƙo mana na zo." A wannan lokacin fa gindi nan a miƙe take a tsaye da ɗan gajeren wando ba riga. Na matso kusa da ita na ce, "Kawo hannunki." Ta miƙo hannuna, ta miƙo hannunta. Tunda ne a cikin ɗakin jikinta a waje. Na ce, "Kawo hannunki." Tana miƙo hannun, na riƙe hannun na jawo ta. Ta ɗan riƙe bango tana turjewa. Tun da na jawo ta kawai sai ta faɗo. Ta shigo cikin ɗakin. Na zo ta kawai na rungume ta. Tana mene ne? Da Allah ka bari, ni dai ba ni abin da za ka bani ba sai ka rungume ni ba. Na kama ta da hutawa kawai ina shashafa ta, ina shashafa ta, tana ka bari mana, ka bari mana, za ka sa ni cikin wani yanayi. Kash, wayyo wayyo wayyo. A lokacin da na fara kama tula tulan nonon nan, tana wayyo wayyo, dan Allah ka bari, dan Allah ka bari, ina na ci ƙarfin ta. Na ci gaba da shashafa ta, ina mammatsa ta, ina shafa ta, ina mammatsa ta, burana kuma yana taɓa mata wurin maran ta, wurin gindinta. Ai ina ɗaga riganta saboda irin doguwar rigan nan ce ta sa mata ta sa, ina ɗaga ko na ga ko wando ba ta da shi. Ga durin nan shege da wani ruwa mai ɗan yauƙi-yauƙi ya fara bullowa ta bakinsa da gashi da gaje da gaje a durin. Na kwantar da ita. Sai ta sa hannunta ta kama durin nan ta da hannunta guda ɗaya, ɗaya kuma hannun ta rufe idonta. Na fito da buranan. Na riƙe hannunta da ta rufe durinta da shi, na kawar da shi kawai na ɗora hannunta a kan buranan. Ta riƙe buran kuma sai ta saki. Na ƙara ɗora hannunta a kan burana, tana riƙe da buran nan ina soka mata yatsu yayin da idanunta suke rufe. Na soka mata can da ta saki buran kawai. Na kama buran kawai na lawa mata a cikin durinta. Da ita wani ajiyar zuciya da na soka mata. Har kuwa haka na daddage na ci gaba da auna mata. Na yi mamaki da na ji durinta a buɗe. Saboda yarinya ne na ga dai tana wasa da mutane, amma ban yi tsammanin cewa ana cin ta ba. Kawai dai abin da ni na sani shine in dai mace ta balaga, to ko in ta dace za ta iya baka duri, musamman ka fita da ita inda babu kowa, za ka mammatse ta. In ka san ita baka duri kamar dai abin da ya faru yau ɗin nan. To na tabbatar da zuwan da ta yi ta ga burana a miƙe, in ba iska ba ne ita iri na, ai ya kamata a ce ta tafi. Amma tun da ta tsaya ne na gane cewa da lallai sai na ci gindin yarinyar nan. Haka na same ta kuna dinga auna mata ruwan bura tana wayo wayo daɗi, wayo daɗi. Na ci ta sosai. Bayan na ci ta ne na kawo, ita ma ta kawo. Ta tashi ta saki riganta. Ta ce, "To ni ba ni abin da za ka bani." Wani lokacin ne kuma na cire wando na ina tsirara, na ce, "Ga bura nan ko na baki." Ta ce, "Ba shi wani, kawai ka bani wani abu in tafi." Na ƙara kamo ta na fara Na ci gaba da tattafa ta ina matsa mata turma turman ɗuwaiwan nan nata. Tana ka bari mana, ka bari, ka bari, ka bari. Ta riƙe bura na tana ja min bura. Na ce in buran nan ta ƙara tashi fa sai na ci ki. Sai ta sauri ta saki. To na saki, ba ni abin da za ka bani. Na je na ɗauko wando na na lalaba cikin aljihu, na samu wasu 'yan canji. Na miƙa mata ta karɓa, za ta juya ta tafi na ƙara kamo ta na riƙe nononta. Sai ta fara dariya. Kun san mata da kuɗi. Tana dariya ina matsa nono. A haka na samu dai na fito da nonon ta wuyan riganta, saboda wuyan rigar irin mai ɗan faɗin nan ne wanda a karon farko har na ce ta mata ruwan farko. Ban fito da nonon ba daga cikin riga na matsa mata su, amma yanzu da yake ta ci kuɗi ba ta yi wani tirjiya ta hana ni ba. Na fito da nonon na tsotsan mata su, na tsotsan mata su sosai. Tana riƙe da bura na ita kuma. Bayan da na sha mata ne na ce mata to yanzu abin da za a yi kawai, in kin samu lokaci ko wani lokaci idan kina free, kawai ki ɗan zagayo mu riƙa gaisawa, daga nan kya karɓi bura mai daɗi. Ta yi dariya ta ce wa ya ce ma buran ta da daɗi ba daɗi? Na ce a'a, ai ni ba ruwana da wannan, tunda dai baki kuka ba san da daɗi. Ta ce akan me zan yi kuka ne? Na ce mata ai idan bura ba ta da daɗi mata kuka suke yi. Ta ce to ni kan ba zan ma buran ka kuka ba. Muka ƙyalƙyale da dariya. Sai ce mata to yanzu ya za ki dawo da yamma? Ta ce idan ba na komai kamar bayan la'asar haka ko ƙarfe 3 dai kafin yamma ta yi zan zo. Na ce mata to ba matsala, sai na ganki. Ta jiya za ta tafi ta dawo ta ƙara karɓar bura na ta ja min ta ja min, ta ce sai na ci ƙaniyar wannan buran naka. Muka ƙyalƙyale da dariya na rungume ta. Sannan ta juya ta tafi, tana kallon ta tana barbaɗa min ɗoyi.
Da dare kuwa na je na aika kiranta, kasancewar ita ustazuwa ne kuma babansa irin mai tsananin nan ne. Ba ta riƙe waya, sai na aika kiranta, aka tambayi wane ne, na ce a gaya masu ni ne Abba baka ji. Amma dai Abba na ce a gaya masu Abba ne. Sai ga ta ko ta fito ba daɗewa, tana gani na ta yi wani farin ciki, ta ce wallahi da na ganka na ji daɗi sosai. Na ce gaskiya ne. Muka koma gefe, na ce baban ku yana nan ne? Ta ce a'a, ya fita, sai wurin ƙarfe 9 zuwa 10 yake dawowa. Na ce to yayan ku baya nan? Ta ce a sai ya koma makaranta da yake yana karatu a jami'a. Na ce to gaskiya abin ya yi kyau, mu ɗan shiga duhu mana. Ta ce menene ala? Na ce nono zan taɓa, mu shiga duhu, kin san ba zai in taɓa a haske ba kar wani ya gani. Ta ce to. Muka matsa dab da zauren gidansu. Ta shiga daga ciki, ni kuma na tsaya. Na ce mata kin ga hankali na bai kwanta nan ba, mu fito waje kawai. Ta ce min kai ka cika tsoro. Na ce ba tsoro ba ne, ba na son ɓata miki suna ne. Ta ce to shikenan. Muka fito kuwa, akwai wani ɗan sakawe a nan kusa da gidan nasu, muka zauna cikin duhu. Muna zaunawa kuwa ta ɗaga min hijabi. Kawai na sa hannuna na ji ko riga babu, kawai ashe doguwar riga sai zani da ta ɗaura. Na ji nonon nan sun tuma sun tuma da su. Na ce ya haka ba riga? Ta ce ma ana ce min kai ne ai na fito da shiri. Na ce, ta ce ma ai ko wando ma bata sa ba. Taɓa ka ji. Na miƙa hannuna na shafa saman durin nata, na ji shi haka babu wando. Na ƙara sa hannuna cikin zani na shafa, na ji bakin durin a buɗe. Na ce kai, gaskiya mutuniyar wallahi kina yi na. Ta ce min sosai kuwa, ai ni da kai babu rabuwa, muna nan tib da taya. Na ce mata to shi kenan. Ita ma ta ce min ni ma ba ni in taɓa mana. Na ce me za ki taɓa? Ta ce bura mana. Na ce to shi kenan. Haka nan na nuna mata, na ce gashi nan ki taɓa. Ta sa hannunta saman wandona, ta matsa, ta matsa, ta matsa, sai ta sa hannunta ta cikin wandona, ta zura hannunta, tana min wasa da kan kaciya. Na ce kai, gaskiya yarinyar nan wallahi ina ma a ce yanzu nan zan aike ki wani wuri mashiga wani lungu ko ruwa ɗaya miki. Ta dariya ta ce wallahi to ai mu ba aikin mu ne da daddare. Ta ce da dai za ka iya ne an jima. Na ce maka in ka zo an jima ka hauro. Na ce ke ki kalli tsawon katangan gidanku, wannan kantimemen gidan. In dai ba tsafi nake ba, ta yana za a yi iya haura wannan katangan? Ko ɓarawo sai ya kalli gidanku ya bashi. Ce kuma ban taɓa shiga gidanku ba, ta ya za a in ga ɗakin ki? Ta ce min to shi kenan. Yanzu dai gobe tun da safe idan zan kai maka abinci, abincin kari, don tun da asuba in aka tashi sallah muke yin abinci da sassafe ƙarfe 6 zuwa 7, sai in je in kai mata.
Ne kuma zan biyo idan na dawo. Na ce ni ma burana tana irin ƙarfin nan da sassafe. Abin da za a yi kawai shine ki biyo in miki ruwa ɗaya shaf shaf, ba ɓata lokaci. Zan miki ruwa ɗaya na safe, idan kika je kika dawo sai in ƙara miki wani ruwa ɗaya. Ta ce to shi kenan. Ta ce amma ba ka tunanin ya kamata mu yi wani abu? Na ce wani abu ya kamata mu yi? Ta ce ya kamata mu yi abin da kar fa ka zo kai min ciki, saboda ka ga a unguwar nan namu 'yan mata uku duka suka yi ciki. Na ce mata kar ki damu, akwai yadda zan yi in samo maki wasu ƙwayoyin da za ki riƙa sha saboda kar ciki ya shiga asirin mai tuni. Ta ce to tun da kai min ɗazu kuma ba ya za a yi. Na ce mata ki kwantar da hankalinki, shi ma akwai wanda zan baki. Shi dama sai an ci mace take shan shi ba wai kafin a ci ta ba ne. Ta ce to da Allah ka kawo min, ka aje min na yanzu, ka neme shi da daddaren nan. Gobe da safe ina zuwa kana min ci ɗaya nan sai ya sha. Na ce ki bari sai dai kin dawo na miki ci na biyu sannan sai ki sha gaba ɗaya. Kin ga da na yau da wanda aka yi na farko da wannan duka sai ya haɗa duk ya kashe su. Ta ce in fa kar ka je ka sa ni wallahi in shiga cikin tashin hankali. Na ce wallahi ba wani tashin, kwantar da hankalinki. Ta ce to shi kenan. Haka muka zauna a cikin duhu, tana riƙe da burata tana murza mai ita, hannunta na cikin wandona, ni kuma ina shafa ƙirjinta, can kuma sai in sauke hannuna in shafa durin nata. Haka muka zauna cikin duhu muka yi shiru ni da ita. Sha'awar mu sai ƙarfi take ƙara. Mu kaɗai muka san abin da muke ji. Na ce cikin da a ce ke matata ne farko, wannan wuni zan yi ina cin ki. Ta ce kuma shi kenan ba ka da aiki sai ka zauna ka ta cin duri. Sai ai komai ana huta. Na ce wallahi yadda kike da daɗin nan ni ba buƙatar in huta. Ta ƙyalƙyale da dariya. Haka muka ci gaba da hirar mu, domin na je ne irin ƙarfe 8:15 ɗin nan haka. Mun kai wurin awa ƙarfe 9 da 'yan mintuna, wurin awa ɗaya da wani abu ina shashafe. Haka muka zauna a cikin duhu, kuma ranar sa'a muka yi, ba wanda ya zo wucewa balle irin motocin nan da suke haske mutane su wuce. Sai muka samu haɗin kai ba wani bayani. Da ƙarfe 9 ta wuce da wurin na rabi sai ta ce min kaga bari in shiga gida kafin abban mu ya dawo. Na ce to shikenan. Yanzu ko kiss mana in ɗan yi miki. Ta ce to shikenan. Ta tashi tsaye. Ni ma ɗan muka ƙara shige a cikin duhu, na kamo ta na rungume ta. Ita kuma tana riƙe da burana. Haka na tsotsi bakinta, na ci gaba da tsotsan bakinta, ina shafa wuyan hankali a hankali na shafa ƙirjinta. Kuma tana riƙe da burana tana goga. Bayan na tsotse ta sosai sai na ce to yanzu ya kamata ce ki shiga gida. Ta ce min wallahi kamar kan mu rabu masoyi. Na ce ka ai ni ma ba na son rabuwar nan da muke, wallahi bai kamata a ce muna rabuwa ba. Ce to kin san mu Hausawa ne, al'adarmu da kuma addininmu bai kamata a ce muna irin wannan ba, abun ba laifin mu ba ne wallahi, ƙarfin balaga ne yake damun mu. Ta ce haka ne masoyi. Na juya zan wuce ta ƙara roƙon ta ce ni bai ishe ni ba, ƙara min. Zo na ƙara tsotson ta, na tsotse ta, na tsotse ta, na tsotse ta, na murza nono, na murza nono sosai da sosai. Ta ce min dan Allah ba inda za mu je ne ka ɗan yi min ci ɗaya. Ta ce wallahi tun ɗazu kaga da muka zauna muke zaman nan da muka yi da ma ruwa ɗaya kai min wallahi, gashi kuma yanzu Abba zai iya dawowa kowane lokaci. Mai gida kar ya dawo ya same mu. Ta ce to mun kan mu rabu. Tana riƙe da burana sai da ta shigo ciki. Na ce ke sake mana kawai ne ga abin da kika kawo. Ta saki tana dariya. Haka ina kallon ta har ta shiga gidansu. Sannan ni kuma na bi ta cikin duhu na koma gida. Na koma na kwanta. Ina tunanin abubuwan da muka aikata, na ce gaskiya yarinyar nan tana so na. Amma ba ma haka nan ba. Su mai son ustazan nan in dai suna son ka za ka kwashi banza sosai da sosai. Haka na ci gaba da tunaninta, burata tana son kare yayin da ita kuma ta koma gida. Na ta muradin gari ya waye saboda ta zo in mata ruwan farko, saboda tun da na ci durin yarinyar nan ba zan ƙyale ta ba. Ita kuwa da ta koma gida, bayan ta je ta yi shirin kwanciya, kasancewar ɗakin su ita ce babba a mata, sauran ƙanana, sauran ƙannenta kuma duka ƙanana ne. Ta kwanta tana tunani. Mu haɗu a kashi na gaba. Ustazuwa ko.